Ya sa mu dace. Akwai abubuwa da yawa da wannan huɗu ba ta kunsa, lura da lokaci shi yasa za mu takaita a nan. Amma babban abin da wannan huɗu ba take kunshe da shi na dangane da sallah shine himmantuwa da lamarin sallah. Kuma da sallah muna iya samun kowane irin abu a wurin Allah. Muna iya samun kusanci wurin Allah ta hanyar sallah. Muna iya samun biyan bukatu ta hanyar sallah. Muna iya samun sassaucin masiba ta hanyar sallah. Muna iya samun kuranyewa bakin ciki ta hanyar sallah. Muna iya samun kariya da tsaro ta hanyar sallah. Da haka in muka koma masalla, sai Allah ya taimake mu. Duk wani abu da muka gani, in muka koma masalla ta gaskiya ba, to Allah zai taimake mu a kansa. Allah ya taimake mu gabaki ɗaya. Akwai abin da yake da muhimmanci, ya ku bayin Allah, dangane da sallah. Akwai wurin yin sallah. Shi ma girmama yana daga cikin girmama sallah, girmama wurin da ake sallah. Wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda yake girmama wuraren da ake bauta ma Allah, wuraren bauta, wannan alamu ne na jin tsoron Allah.